Sura wanda take hakaito mana abin da ya gudana ga waɗannan halittu, wato su ne aljanu, lokacin da suka yi karatun manzan Allah suka dinga wannan bayanai. Allah kuma yake hakaito mana bayanan da suka tattauna a junansu. Daga cikin abin da suka ce, suka wa anna minnal muslimuna, sai ce wa anna, haƙiƙa mu daga cikinmu akwai musulmai, wa minnal qasitun, daga cikinmu akwai kafirai. Da kansu ke wannan bayani. Ma'ana daga cikinmu bayan jin wannan alƙur'ani da muka yi, akwai wanda yake ya miƙa kansa zuwa ga Allah, ya gaskata da manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin an samu wasu musulmai ne. Wa minna, daga cikin kuma alqasiduna, akwai waɗanda suke sun bauɗe wa gaskiya. Alqasid shine ma'ana allazi jara wa aqsara ila adala, wanda ya kauce wa gaskiya. To aka a cikin bakon suka kauce wa gaskiya, ba su bi shiriya ba, suka zama wato kafirai. Faman aslama, suka ce kaga wanda yake ya musulunta, wanda yake ya rungumi musulunci, ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, fa ulaika, to waɗannan taharraw rashada, lalle sun nufi shiriya, su suka nufi shiriya. Kaji da kansu ke wannan bayani. Wa amma alqasituna, amma waɗanda suke sun bauɗe, sun kafirce, sun bauɗe wa hanyar gaskiya da imani, suka zama kafirai, to meye sakamakon su? Fakanu li jahannama hataba, sun kasance wato makamashi ne ga wutar jahannama. Allah ya shi. Suka ce wannan yana nuna ƙarfin imaninsu, kuma lalle wato da suka saurari wannan karatun sun fahimci musulunci ina aka sa gaba, tunda haka inda suke yin bayani dalla dalla. To daga wannan magana ta ƙarshe, wa man aslama fa ulaika taharraw rashada wa amma al-qasiduna fa kanu li jahannama hataba, shine nan ne hikayar bayanin aljanu ya kare. Tun daga farkon sura da Allah dinga hakaito mana bayanansu, a nan bayanin, a nan maganganunsu ko bayanansu da Allah ya hakaito mana suka tike nan ne kawai. To sai kuma Allah ta'ala sai ya ci gaba da ba mu labari, ya kuma ba sai ci gaba da jawo hankali. Allah ce wa Allah wastaqamu ala tariqati, da a ce mutanen Makka, da a ce Qurayshawan nan wanda ake ta ƙoƙarin su imani, da a ce istaqamu, da a ce sun daidaita, sun daidaita ala tariqati, akan tafarki na tsira, shine akan addinin musulunci, shine biyayya ga Allah da manzansa. Da a ce sun daidaitu akan addinin musulunci, Allah ce la asqainahum ma'an gadaka, lalle da mun shayar da su ruwa wanda yake mai yawa, da sun samu ruwa mai yawa. Ma'ana da Allah ya shimfiɗa musu arziki, ya yalwata musu duniya a saboda abin da suke samu a yanzu. Da Allah ya musu ta goma shi a nan duniya tun kafin su je lahira. Ta goma shi shine Allah ce zai haɓaka arzikin nan nasu. Kaga da ba su ba suka shi yasa ba su samu wannan arziki ba. Amma mutanen Madina da suka karɓi manzon Allah, yaya sakamako ya kasance? Yaya sakamako ya kasance? Allah ya azurta mutanen Madina. Domin mutanen Madina sai suka samu arziki sosai. Arziki tun manzon Allah yana da rai, kuma bayan manzon Allah yi wa fati suka ci gaba da samun arziki ko ina, saboda me? Istaqamu ala tariqati, sun daidaita akan tafarkin musulunci. Shi yasa Allah ya ta haɓaka musu, ya ta haɓaka musu. Abin inda zaka fahimci wannan, abin da ya faru a yaƙin Hunain, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayar da dukiya, ya ba da ganima ga waɗanda suke ba 'yan Madina ba, waɗanda za a rabu su koma garuruwansu. Amma 'yan Su samu rabo mai yawa ba. To hakan sai ya kawo ya haka annabi ya musu bayani, shi bayani annabi ya musu, shin ba kun kasance talakawa ba, Allah ya wadata ni da ku? Suka ce bala ya rasulullah. Eh, da kun kasance ba ku da komai, amma lokacin da na zo gunku Allah ya wadata ku. Suka ce haka ne ya rasulullah. Kun kasance da kuna yaƙar juna, amma da Allah ya haɗe kan ku zama kamar ƴan uwan juna saboda ni. Sai haka ne ya rasulullah. Eh, Allah ya haɓaka arzikin su. To wannan yana kan cewa to kuma dukkanin mutane in dai suka bi tafarkin Allah, Allah shi zai azurta su. Walau anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da ashe ahalin alƙaryatu za su yi imani, Allah shi da mun buɗe musu albarkatai na sama da albarkatai na ƙasa. Allah shi linaftinahum fi, wannan arziki da za mu ba su don mu jarrabe su da shi, mu jarrabe su a cikin wannan arzikin da za mu ba su, za su gode wa Allah ko za su butulce wa Allah. Ka san daman Allah jarraba Ubangiji, idan Allah ya baka jarraba ce, in bai baka ba jarraba ce. In ya baka ka gode masa, alhamdulillah, ka ci wannan jarrabawa. In bai baka ba kai haƙuri, alhamdulillah, ka ci wannan jarrabawa. Muna roƙon Allah ta'ala duk halin da Allah ya ajiye mu, Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa. Da abin da Allah ya jarrabe mu na wadata ko kishiyar haka, Allah ka ba mu cin wannan jarrabawa. Da abin da Allah ya jarrabe mu na lafiya ko rashin lafiya, Allah ya ba mu cin na wannan jarrabawa. Allah ya ba mu cin jarrabawa. Tare cewa muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka ba mu lafiya, Allah ka ba mu zama lafiya, Allah ka ba mu wadata. Wa man yu'rid an dhikri rabbi, wanda ya kauda kai ya bijire an dhikri rabbihi, daga ambaton ubangijinsa, daga tuna ubangijinsa, wanda ya wannan Allah ce yasluquhu azaban sa'ada, Allah zai shigar da shi azaba mai ɗan karan wahala. Nasluquhu azaban sa'ada, Allah ce za mu shigar da shi azaba mai ɗan karan wahala. Ma'ana sa'ada azaba wanda take babu hutu, mai ɗan karan wahala, shine ta jahannama. Allah ya kiyashe mu. Ikrimatu dai, mala Ikrimatu ɗaya daga cikin ɗaliban Abdullahi ɗan Abbas ke cewa sa'ada ɗin nan ma'ana wata azaba ce babu hutu a cikinta. Rana a cikin wuta akwai wani milmilallen ƙaton dutse, za a tilasta wa ‘yan wuta sai sun dinga hawa wannan dutsen, za a tilasta musu sai sun yi ƙololuwa sun hau suna cikin azaba, sannan sai kuma a kuma birgino su su kuma faɗuwa ƙasa, a sai sace sun ƙara hawa wannan dutsen. Allah ya kiyashe mu. Allah ce wa annal masajida lillahi, haƙiƙa masallatai lillahi na Allah ne. Masallaci shi ake cewa masallaci ɗakin Allah ake cewa, domin masallatai su ne ɗakunan da ake bautawa Allah. Wa annal masajida lillahi, wannan jumlar adafi ce akan qul uhiya, ma'ana wa annal masajid, ma'ana qul uhiya ilayya, an yi mun wahayi. Abinda aka yi mun wahayi, annal masajida lillahi, masallatai ɗakunan Allah ne, ma'ana ɗakuna ne da ake wa Allah ibada, an keɓance su ga ibada. Shi yasa galibi mafi darajar mafi guri mai albarka a doron ƙasa su ne masallatai, kamar yadda hadisai su tabbata ga wannan. Buƙa'il ard, doron ƙasa da muke ci, wuraren da suka ko'ina martaba da fadala su ne masallatai, domin su ne ɗakin Allah, su ne gurare da aka keɓance su ake bauta wa Allah shi kaɗai. Shi ne cewa an mun wahayi kuma cewa masallatai lillahi na Allah ne. Kuma fala tad'u ma Allahi ahada, kada ku bauta wa ɗaya tare da Allah, kada ku bauta wa kowa tare da Allah. Dama shi kansa ka bauta wani Allah kuskure ne, kuma ka zo ka bauta wa wani Allah a ɗakin Allah, kaga zulumatun ba'dha fawqa ba'd, laifi kan laifi ke. To shi Allah ke ce kuma wannan bayanin ya zo ne saboda a ja hankalin musulmai al'ummar manzon Allah kada su yi abin da Yahudu da Nasara suka yi, domin su Yahudu da Nasara sun kasance suna bauta wani Allah a guraren ibadarsu, suna bauta wani Allah a guraren ibadarsu.
To Allah ya ce to guraren ibada su ne masallatai. To lalle ya ku al'umman manzon Allah, kada wani ya zo masallaci ya dinga bauta wani Allah. Allah ya shi. Wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma yadda lamarin ya kasance, yadda lamarin yake shine lamma qama Abdullahi. To zan idan nan za a faɗa maka me asalin abin da ya faru. Asalin abin da ya faru lokacin da aljanu suka jiyo karatun manzon Allah. To yanzu aka fara magana. Ka san usulubi na alqur'ani ko? Haka Allah ya faɗa mana a kisar Bakara, kisar Annabi Musa ko? Wa idh qala Musa li qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Sai da aka zo kusan ƙarshen kisar saka ce wa idh qataltum nafsa fadara'atun fiha. Kun kashe mutane, kun kashe wani numfashi, kuka dinga dawurwura a tsakanin wannan yana zargi wannan, wannan ne, wannan ya ce wannan ne, an rasa wanda ya kisa. Shine asalin kisa. Sai da aka gama bayanin kisa, sai kuma aka yi bayanin abin da yake ya faru, aka koro ma wannan kisa. To nan ma Allah ya ce wa annahu lamma qama Abdullahi, kuma yanda lamarin yake yayin da bawan Allah, wai bawan Allah ne, manzon Allah. Allah ya ce bawan Allah saboda girmama ya da lokacin da bawan Allah yake bauta wa Allah, kadu waɗannan aljanu sun kasance ya kununa alaihi libada, sun kasance masu yin cincirindo, wani yana hawa kan wani lubada, wani yana hawa kan wani, suna kusanci ga manzon Allah saboda suna yin saboda mai kwaɗayi akan su ji alƙur'ani. Da suna ji suka dinga kusantuwa gun manzon Allah, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, ibada saboda su ji alƙur'ani. Jazibiya ta alƙur'ani ta ja su. Shirya Allah ke. Ka zo na aljanu, ka so wasu aljanu suna wata uwa duniya sun zo sun yi imani, amma ga wasu makotan manzon Allah a Makka ba su yi imani ba. Kadu ya kununa alaihi libada. Allah ya ce qul, ka faɗa ya Rasulullah. Qala, manzon Allah ya faɗa ya faɗa. Kaga yana ɗaya daga cikin wato amfanin ilimin qira'a kenan. Dan aka ce ya faɗa, wannan ayatin ta nuna cewa ya faɗa din. Qala in qawluka ce inna ma ad'u rabbi, cewa ni dai ina bauta wa Ubangiji na ne, wala ushriku bihi ahada, kuma ba na yin tarayya ɗaya bihi da Allah. Mana duk wani abu da yake ibada ce, Allah kaɗai nake wa. Da abin da aka ce ibada ce, ba ne wa wani Allah, ba a yi wa wani Allah ibada. To Allah ya ce ka faɗa ad'u rabbi. Kuma wannan aka ce manzon Allah ya faɗa cewa shi kam Allah kaɗai zai bautawa, kuma ba zai haɗa bautar Allah da wani ba, domin wannan ya zama kan cewa shiriya ce ga dukkanin al'ummar manzon Allah. Qul, kuma ka ce da su, inni, ni wa kenan, ka ce kai Rasulullah, manzon Allah kenan, la amliku lakum darra, ni ba na mallakan ije muku wata cuta, wata cuta, wani abin ƙi in zai zo muku, ba ni da ikon na kare muku, wala rashada, haka nan ba ni da ikon na jawo muku wani alheri. Cuta in ya zo, Allah ne, wani ikon Allah ne. Wannan man Allah ne rabbul alamina, shi ke da mallakin ya kawo cuta, in tsanani ya Allah ya kawo tsanani ko kuma ya kawo alheri. Allah ya mu daga tsanani, ba mu dukkanin alheri.